السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda shine yini na ƙarshe a cikin wata na biyar a shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma in ban manta ba shine yammaci na takwas na yau, 9 wato ga watan 8 shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Kahf. Mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 31 cikin wannan sura, daidai kan gabar da muka yi bayanin sakamakon nau'ikan mutane guda biyu. Nau'i na farko mummunai masu imani, da kuma nau'i na biyu kafirai, kowa da irin sakamakonsa. Za mu tashi farkon aya ta 32 daidai, kuma idan ba manta ba wannan shine darasi na biyar a cikin wannan sura. Shine mala ya ce walamma wasafa ma'ala ahli ta'a wa ma'ala ahli al-ma'siyati fil akhirah, yayin da Ubangiji ta'ala ya ambaci irin sifa da ta dace masu da'a a ba su ita, sannan kuma da irin sifar da ta dace a siffanta masu sabo da ita a gidan lahira. Zakara fi ma ya'ti khatimata tughyani fi dunya, abin da zai biyo baya za a nuna mana ƙarshen shishigi, dan kawai mutum ya ga yana da mulki ko yana da dukiya ya yi wa Allah shishigi, ya yi karan tsaye ga dokokin Allah, ya kafirce wa Allah, ya bijire masa. Menene sakamakon hakan? Wa aqibatahu, ko menene aqib fi dunya a nan duniya, wa aqibatahu, ko menene aqibar haka din? Bi darbi misalaini, ta hanyar buga waɗansu misalai guda biyu da Allah zai kawo. Faqala, sai Allah ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wadrib lahum, buga musu misali su waɗanda suke tare da kai, sawa'un mummunai ko kuma har kafirai, ko kuma a ce kafirai haɗe da mummunai. Buga musu misalin masalan, wani babban misali, rajulaini, na mutane guda biyu, an gane ko, badal ne na abin da ya wuce baya. Ja'alna li ahdihima jannatayn min a'nabin, ɗaya daga cikin su mun bashi gonaki guda biyu, manya-manyan gonaki, min anabin, waɗanda suke cike da inabi, an gane ko. Wa hafafnahuma bi nakhlin waja'alna bainahuma zar'a, haka ne ko. Wato gonakin nan guda biyu kowace ɗaya mun cika ta da itacen dabino, bayan ga inabi a ciki kuma yana kewaye da itacen dabino. Waja'alna bainahuma zar'a, a tsakankanin su kuma ga waɗansu filayen daban na shuka dukkan dangin kayan shuka irin wanda ake buƙata a wancan zamanin. Wato mafiya shaharan abin da suke cikin gonakin, wato inabi da kuma dabino. Sannan a tsakanin kowace kunya ta inabi ko dabino din kuma akwai wani dangin abin shukawa wanda ya dace da yanayin da aka shuka, wanda ya dace ga mutanen waɗancan zamani da suka yi shuka. Ubangiji ta'ala ya cika masa waɗannan gonaki guda biyu. Kiltal jannataini, kowace ɗaya cikin gonakin nan guda biyu, atat ukulaha, ta bayar da abin da aka shuka a cikinta, ya kai kakansa, kuma an samu amfani mai yawa a cikinta. Walam tazlim minhu shay'a, bata tauye wani abu ba cikin abin da ake sa ran samu idan kaka ta yi. Lam tazlim bi ma'ana lam tunqis minhu shay'a, an gane ko. Sai Allah ce me?
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Bayan walam tazlim minhu shay'a, Allah ce wa fajjarna khilalahuma, kun mun bubbugar khilalahuma. Abdullahi dan Abbas ce bainahuma, A tsakankanin waccan kunya zuwa waccan kunya, a tsakankanin wannan sashi zuwa wannan sashi na gonakin guda biyu, mun bubbugar da naharan, wato korama tana gudana, ruwa na gudana, yana kaiwa ya komo a tsakankanin kowace kunya, kuma gwargwadon buƙata, domin ruwa idan yayi yawa sai ya halakar da shuka, idan yayi kaɗan kuma sai shuka ta ji kishirwa ta lalace. Sai Ubangiji ta'ala ya sa daidai wa daida dan ya ni'imta wannan bawa, don Ubangiji ta'ala ya kidaya masa dangin ni'imar da ya bashi, ko hakan ya sa ya yi imani da Allah. Wa kana lahu samarun, haka wata kira'a ta ce, a wata kira'ar wa kana lahu sumurun, a wata kira'ar wa kana lahu sumrun, wato bi dhammi tha wa iskan al mim. Yana ɗaukan ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu, ko dai mu ce samar dangi ne na as-samara, as-samara kuma ɗan itace kenan. Abdullahi dan Abbas kuma ya fassara as-samar da cewa shine dukiya, haka Mujahid ma ya fassara cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, wato dukiya ta zinari da azurfa, ta kuɗi, tsabar kuɗi shine samar. Wa kana lahu samarun, ya kasance yana da kuɗi ɗoriya akan abin da aka bashi na waɗancan gonaki guda biyu. Idan mun fassara haka, ko wa kana lahu samarun, ya kasance yana samun ƴaƴan itace mai tarin yawa, wato ɗoriya akan wancan gonakin guda biyu, yana da wata gonar daban ko garka daban ta ƴaƴan itace. An gane ko? Shine wa kana lahu samarun, ko wa kana lahu sumrun, ko wa kana lahu sumrun. Fa qala li sahibihi, sai ya ce da abokinsa wanda yake tare da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana mayar da zance tsakaninsa da shi, shine muhawara, wato muna tattaunawa ni da kai, kace in ce, faɗi in faɗa. Yace da shi ana aktharu minka malan, ni kan na fi ka yawan dukiya, wa azzu nafara, kuma na fi ka yawan mabiya, ina da barori, ina da muridai, ina da mabiya, ina da yaran gida. Domin nafar abin da yake nufi kenan, ana nufin khadam, wato jam'i na khadim kenan, wato masu yi wa mutum hidima, barori kenan. Ina da yawan waɗanda suke karkashi na, na fi ka yawan dukiya, na fi ka yawan. Ya faɗi wannan ne wato ala sabilit tafakhur bainahu wa bainahu, yana ƙoƙarin yi masa alfahari, yana ƙoƙarin nuna masa ya fi shi kima kenan, tunda ya fi shi kuɗi, ya fi shi taron mabiya, ya fi shi taron waɗanda suke yaran gida, to yana nufin ya fi shi kima kenan. Ko kuma waɗanda suka fassara nafar da cewa su ne ashira, dangi, wato ɗoriya akan ina da kuɗi ni ɗan dangi ne, kai ko baka da kuɗi sannan ba kai ba ɗan dangi ba ne irina, in ma kana da waɗanda suke da dangantaka da kai ba su kai na waɗin yawa ba, wato yana masa alfahari da wannan kenan. Sai Allah jibi.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Wa dakhala jannatahu, shi waɗancan ma'abucin gonaki guda biyu sai ya shiga gonarsa. Malamai suka ce me yasa aka ce ya shiga gonarsa tare da cewa Ubangiji ya siffanta gonaki guda biyu aka bashi? Kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nafara. Gonakin guda biyu ne, amma sai aka ce wa dakhala jannatahu, saboda me baya yiwa a lokaci guda ka shiga gona biyu, sai dai in ka shiga ɗaya ka gama abin da kake ka fito ka shiga ɗaya, amma ka shiga guda biyu lokaci guda baya iya yiwa. Wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gonarsa, wa huwa zalimun li nafsi, halin kasancewarsa yana mai zaluntan kansa, yana mai inkarin ni'imar da Ubangiji ta Allah ya masa, yana mai inkarin ɗayantakar Ubangiji wajen bauta, shine zalimun li nafsihi. Domin az-zulm babban zalunci shine kafirci. Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Kuma Luqman ya ce da ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Wa huwa zalimun li nafsihi, ma'ana yana mai kafircewa Allah kenan. Qala, ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada, ba na zaton ma wannan gonar za ta rushe har abada. Haka za ta ci gaba da dawama cikin yabanya, cikin ban sha'awa. Kowace shekara idan kaka ta yi ta ba da amfanin gona, ba za ta taɓa gushewa ba. Bugu da ƙari, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ba na tsammanin ma kiyama za ta tsaya. Wala in rudittu ila rabbi, kai in ma har za a maishe ni zuwa ga Ubangiji, wai a ce kiyama ta tsaya in mutu a mayar da ni wurin Allah fil akhirah, a ranar lahira, ala za'amika, kamar yadda kake riya mun ya kai abokin zance na, la ajidanna khairan minha munqalaba, wallahi zan sami khairan minha, abin da yafi wannan gonar, munqalaban, ta fuskar makoma. Makomar da zan samu a lahira ta fi irin makomar da nake da ita a nan duniya. Tun da kaga a nan duniya ina cikin ni'ima da walwala da jin daɗi, to a lahira ma haka. Domin juma'ar da za ta yi kyau wai daga Laraba ake ganewa. Wai yadda ya more a can gurin, a can ma zai je ya more ya ci bilis kenan. Haka wannan kira'a take, la'ajidanna khairan minha munqalaba. A wata kira'ar la'ajidanna khairan minhuma munqalaba. Idan mun ɗauki kira'ar la'ajidanna khairan minhuma munqalaba, lamiri na koma zuwa ga gonaki guda biyu din. An gane ko? Kamar yadda muka faɗa baya, idan mun ɗauki kira'ar wato la'ajidanna khairan minha munqalaba, lamiri na koma zuwa ga gona guda ɗaya, wa dakhala jannatahu. Da haka idan ya koma zuwa ga guda ɗaya ya dace, idan ya koma zuwa ga guda biyu duk dai ma'ana bata lalace ba. Domin kamar yadda da ya shiga ɗaya gonar haka ya faɗa, to da ya shiga ɗayar ma haka ya faɗa. Domin jannatahu yana gaskatuwa akan dukkan gonakin guda biyu. Irin abin da ya faɗa na alfahari da kafirce ma Ubangiji a ɗayar, shi ya faɗa ma da ya shiga ɗayar. An gane ko? Yace wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu, abokin zancen sa sai ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana mai bashi ansa kan abin da ya faɗa masa. Yace da shi, akafarta billazi khalaqaka min turab, shi yanzu zaka kafircewa wanda ya halicce ka min turabin, daga ainihin ƙasa yumbu, li'anna adama khuliqa min turab. Ya tunatar da shi halittarsa daga yumbu, domin halittar dan adam din farko shine annabi Adam alaihi salam, daga yumbu aka halicce shi, wanda daga gare shi ne sauran dukkan mutane suke. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Nafsun wahida annabi Adam, khalaqa minha zawjaha matassa, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, dukkan sauran mutanen duniya. Ashe da ni da kai da mu da su, ya halatta kowane ɗaya daga cikin mu a ce an fari halittar ka daga ƙasa, duba da cewa kakanmu annabi Adam an halicce shi daga ƙasa, wanda daga gare shi ne kowa ke dangantuwa. Da haka Allah ce, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin, asalin halittar farko kenan, thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamida fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Da haka tunatar da dan adam cewa an halicce shi daga yumbu, wato halittar kakanmu kenan gaba ɗaya annabi Adam. Akafarta billazi khalaqaka min turabin, shi yanzu zaka kafircewa wanda ya samar da kai daga wato ainihin turab, shine turbaya, summa min nutfatin, sannan daga baya ya ci gaba da samar halittu wato ainihin daga digon mani, summa sawwaka rajulan, sannan ya daidaita ka rajulan, kana mutum cikakke ba dabba ba, ko ya daidaita ka kana namiji ba mace ba. Duk da kalmar rajul wato laƙabi ne, ba wai yana ba da bayanin siffantuwarsa da kasancewarsa namiji ba, yana ba da bayanin siffantuwarsa da siffa irin ta bil adaba ba kamar dabbobi ba. Shine ma'anan sun masawwaka rajula, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Suka ce sawwaka rajulan, asalin rajulan ɗin nan wato tamyiz kenan. Waɗansu suka ce a mafu'ulan bihi ne na biyu, domin sawwaka a nan gurin an yi masa tadmini na ma'anar sayyaraka wa ja'alaka sawiyan, wato rajulan kenan. Lakinna huwa Allahu rabbi, asalin lakinna lakin ana, Lakin ana, sai aka shafe alhamza din. Da aka shafe alhamza sai ga nunun ga nunun, sai aka yi idgamin ɗaya cikin ɗaya, sai zanto me? Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Amma ni huwa Allahu rabbi, wanda ya samar da ni shine Allah Ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, kuma da dai bazan taɓa shirkanta shi da wani ba wajen bauta subhanahu wa ta'ala. Ma'ana tun da shi ya samar da ni, shi ya cancanta kada in bautata ma. Wato wannan shine dalili na a kafa hujja da tauhidin rububiyya bisa ga samuwar tauhidin uluhiyya, domin alkhalq ya shafi ɓangaren rububiyya, al'ibada kuma ya shafi ɓangaren uluhiyya. Wanda yake yin halitta ya samar da ita daga babu, shi kaɗai yake cancanta a bautata masa wajen bauta. Wanda duk baya iya yin halitta to bai cancanta a yi masa bauta ba. Wanda ya samar da halitta daga babu, yake kula da ita a zamanta na rayuwa, ya saukan mata da ruwa, ya fitar mata da tsirrai ta amfana da shi, shi kaɗai ne kuma za a kirayi sunansa, a nemi taimakonsa, a dogara gare shi, a nemi agaji a wurinsa a cikin duk abin da ba mai iya yi sai shi. Wanda ko baya iya samar da halitta daga babu, to bai cancanta ba a kiraye shi a nemi taimakonsa, bai cancanta ba a nemi arziki a wajensa, don mai arzikin gaba ɗaya shine Allah. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Yana daga bijire ma Ubangiji ya samar da kai daga babu, kuma sai ka ɗauka wani na arzuta ka ba shi ba. Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, da dai bazan taba shirkanta Allah da wani ba. Sai ce me?
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
An karɓo hadisi daga Abu Huraira kamar yadda ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal. Abu Huraira ya ce qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da ni, ala adulluka ala kalimatin kanzun min kunuzil jannati tahta al-arsh? Shin kana so in nuna maka wata kalma wadda yake taska ce cikin taskokin aljanna, tana can ajiye ƙarƙashin al'arsh? Qala Abu Hurairah ce qultu na'am, sai nace eh, fidaka abi wa ummi, na sanya mahaifa na su zanto fansa a gare ka, sanar da ni wannan kalma in karu da ita. Qala, sai manzon Allah ya ce an taqula la quwwata illa billahi, shine ka rinka faɗan la quwwata illa billahi. Malaman tafsiri suna kawo wannan hadisi a daidai wannan aya inda wannan bawan Allah ce da abokin zancensa, walaula iz dakhalta jannataka, ina ma lokacin da ka shiga gonarka, qulta abin da kace shine ma sha Allah, wato abin da Allah ya so kenan, ba dabara ta bace, ba tsimina ba ne, ba gado ne a gidanmu ba, ma sha Allah, irin abin da Allah ya ga dama ya arzuta ni da shi kenan na banyar gona. La quwwata illa billahi, babu wani ƙarfi sai a wurin Allah kaɗai. Ni da mu da dukkan wani mutum a duniya baya da ƙarfi, Allah ne kaɗai ma'abucin ƙarfi. Domin dukkan wani ma'abucin ƙarfi quwwatuhu mustamaddatun min quwwatillahi ta'ala, ƙarfinsa Allah ne ya dan san masa shi, ƙarshe sai gaba ɗaya bai wata koma zuwa gawa, zuwa ga Allah shi kaɗai. La quwwata illa billah. Wato kaga nan ya dace da wannan hadisi da Abu Hurairah ce manzon Allah ce dai an taqula la quwwata illa billah. Wancan ya ce walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Da Abu Hurairah zo nan sai ɗaya daga cikin almajiransa ya ce a wa ahsabuhu qala, ina tsammanin bayan Abu Hurairah ya kawo wannan hadisi bai tsaya nan ba, sai ce fa inna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah madaukakin sarki yakan ce yayin da duk bawa ya ga abin da Allah ne imta shi da shi, ko na dukiya, ko na ilimi, ko na kyawun jiki, ko na mulki, idan ya kalli abin ya tuna abin sai ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ya faɗi wannan, da zaran bawa ya faɗi haka, manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki sai ya ce aslama abdun wastaslama, lalle wannan bawa ya yi musulunci irin na gaske kuma ya miƙa wuya ga Allah.
Ya yadda ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, komai a hannun Allah ta'ala yake. To a cikin mu wane ne mai dukiyar da yake cewa haka? A cikin mu wane ne mai mulki ko mai ilimin da yake faɗin haka? A cikin mu wane ne mai ƙarfin jiki ko kyawun halitta ko ƙoshin lafiyan da yake faɗin haka? Abu ne ko da ya kamata bawa ya rinka faɗa, dan nau'i ne na godiya ga Allah. Allah kuma ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wato abin da ya kamata bawa faɗa kenan, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Idan mutum ce la quwwata illa billah, Ubangiji zai ce aslama abdun wastaslama. Fa qultu li amrin, Abu Balash ɗaya daga cikin marwaita hadisi daga Amr, Amr kuma shine Amr bin Maimun wanda ya rawaito hadisin daga Abu Huraira, ya ce sai na ce da Amru, Amr kuma ya ce sai na ce da Abu Huraira, la haula wala quwwata illa billah. Shin manzon Allah ba cewa yi ba la haula wala quwwata illa billah? Naji kai ka takaita akan la quwwata illa billah. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana almajirinsa ke neman ƙarin bayani. Faƙala la, Abu Hurairah ya ce a a, manzon Allah bai ƙara la haula ba, innaha fi suratul kahfi, tana nan cikin suratul kahfi, walau la iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billahi, bai kawo la haula ba. To wannan abin da Abu Hurairah ya yi inkari, wato kenan in mun bi wannan hadisi na Musnad da Imam Ahmad, me ya kamata mutum ya faɗa? La quwwata illa billahi. Wato babu kalmar la haula wala quwwata illa billah a fahimta Abu Hurairah kenan. Amma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullah ibn Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya faɗi cewa mutum ya ce la haula wala quwwata illa billahi. In a cikin riwayar Abu Hurairah babu la haula sai la quwwata illa billah, a cikin riwayar Abu Musa al-Ash'ari kuma akwai me? La haula wala quwwata illa billah. Kaga ya zama ziyadatu siqa a wurin malaman hadisi, kuma ziyadatu siqa maqbula, kuma man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. Da haka dai a taƙaice, wanda duk Allah bai wata ni'ima ya bashi wata baiwa, abin da ya kamata ya rinka Nana cewa wanda nau'i ne na godiya ga Allah, wato ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma gashi manzon Allah ce wato taska ce daga cikin taskoki da ke cikin aljanna. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, in tarani, in ma har kana ganin ana aqalla minka, ni ne nafi karanci ba kai ba, malan ta fuskar dukiya, wa waladan da kuma yaya, ni ne nike da ƙarancin dukiya, ni ke da ƙarancin yaya, kai kuma kai ne mai yawan dukiya, kai ne mai yawan yaya. To ai ba kamata ya kai min alfahari ba da cewa kafi ni dukiya, kafi ni yaya. Idan ka kalli dukiyar ba wanda ya kamata ka ce ba, abin da ya kamata ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. An gane ko? Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, ya kusata Ubangiji ya bani wata baiwar daban, khairan min jannatika, wanda tafi irin wannan gonar taka, wa yursila alaiha husbanan min sama, kai kuma Allah ya turo gonar taka wata azaba daga sama. Husban yana nufin azab. Fatusbiha sa'idan zalaka, fatusbiha sai ta zamanto sa'idan wani fili, zalakan mai yashi ke ƙasashen yashi. Akan ce zalak ga wanda idan ka taka ma sai kafar ka ta rinka zaizayewa. To kaga lokacin da fili ya zama haka, zai iya yiwa shuka ta amfana a wajen? Ma'ana babu yadda za a yi shuka ta yi kenan a wajen, ya zama shahara tsabar ta kenan wanda baya yiwa a yi shuka. Ma'ana ubangijin da ya baka wannan zai iya canja ma, zai iya canjawa ya lalata shi, ya aiko wata azaba ta halakar da wurin. Fatusbiha sayidan zalaka aw yusbiha ma'uha gauran, ko ruwan da ke cikin wannan gonaki da aka ce wa fajjarna khilalahuma naharan, yusbiha ma'uha gauran, ruwan ya wayi gari ya kafe kaf. Lafazin gaur masdar ne, asali da ismul fa'il za a kawo a wajen, aw yusbiha ma'uha gha'iran falan tastati'a lahu talaba, amma akan kawo masdar domin ƙarfafa ma'ana a madadin a kawo ismul fa'il. Wato sai ruwan ya wayi gari a matsayin kafewa, ba ma mai kafewa ba, shine ma kafewar, kaf babu shi kenan. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Wannan yana da kyau fahimtar sa cikin harshen Larabci dan ƙarfafa ma'ana ne, kamar yadda manzo Allah ya ce ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa, kaga raddun masdari ne, da ismul maf'ul za a kawo a ce fa huwa mardud, amma sai aka ce fa huwa raddun, wato litawkidil ma'ana kenan, dan a nuna makura wajen rashin karɓar dukkan aikin da bid'a ta shiga cikin, Allah ba zai karɓe shi ba, mayarwa za a yi. Ba a ce ma abun mayarwa ne, sai aka ce shine mayarwar ma gaba ɗaya, fa huwa raddun kenan. Wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Aw yusbiha ma'uha gauran Ko ruwan da ke cikin gonar ya wayi gari ghauran, ya kafe kaf, babu shi. Falan tastati lahu talaba, baka isa ba ka nemo wani ruwan da zaka shayar da gonarka da shi idan Allah ya riga ya kafar da wanda ya riga ya ɗauke, kai kuma baka yadda ba cewa shine yake kawowa. Sai ce me?
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Wa uhita murihi ko bi thamarihi ko bi thumrihi, malam ya ce bi aujihi dabt as-sabiqa, ana yi masa wasali da nau'ikan wasallan da muka riga muka ambata a baya. Akwai kira'an bi thamarihi ko thumrihi ko sumrihi, ma'ana sai aka kewaye dukkan amfanin gonan nasa. Akan ce uhita bi shay idza uhlika, aka hallakar da dukkan amfanin gonan nasa, ‘ya'yan itacen nasa, ma'a jannatihi, tare da gonan, bil halaki, ta hanyar hallakarwa, fahulika, aka hallakar gaba ɗaya. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai kawai ya wayi gari yana jujjuya hannunsa haka. Ka san idan abin mamaki ya faru sai kai haka da hannu, kai haka da hannu, ka rasa ina zaka, sama zaka ko kasa zaka, wa kake nema ka faɗawa ko wa kake nema ka tambaya yaya aka yi haka ya faru. Yuqallibu kaffaihi, yana jujjuya tafukan hannunsa, alama anfaqa fiha, yana jin takaicin abin da ya kashe a cikin gonar, wajen inganta ta, wajen samo iri, wajen samo takin zamani, wajen samo masu aiki, masu gadi, masu kula da ita. Gashi yanzu ta waye gari ta lalace gaba ɗaya. Ai ma anfaqa fiha fi imarati jannatihi, wajen rayar da gonar, me ya kashe shi yake tunani, yake jin takaici. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, ga gonar ta riga ta rushe gaba ɗaya akan rufinta. Ai da aimuha, gaba ɗaya shi shikinta ya riga ya rushe. An gane ko? Bi an saqatat summa saqata al-karamu lil ƙarami, dangane da wannan inabi da ke ciki. Al-karam ɗaya ne daga cikin sunayen inabi a larabci. Akan ce al-karam, akan ce al-inab, al-karm, al-inab. Wa yaqulu, yana mai cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ya kaito na ina ma a ce ban yi tarayya da Allah ba. Kila idan ka ji wannan magana sai ka ɗauka ya musulunta kenan. Malai ce kalahu tahassuran ala talafil mali la taubatan, ya faɗi wannan na jinjin takaicin dukiyar ta tafi, amma ba wai dan jin takaicin yayi shirka ba. Shirkar ita ta kawo aka halakar da dukiyar, to sai yake jin takaicin tafiyar dukiyar, ina ma ban yi shirka ba ballanta na halakar da dukiyar, ba wai ina ma ban yi shirka ba kar in je in game da azabar wuta. Kaga ba tuba bace ba kenan. Me ke nuna cewa ya faɗi haka ne ba a matsayin tuba ba? Bi dalili kaulihi, saboda faɗinsa a baya da Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, ba da wata jama'a da za su iya taimakon sa ba Allah ba. Wa ma kana muntasira, kuma shi bai kasance mai iko ba, ai ma kana qadiran ala wahid min hadhihi al-umuri bi nafsihi, ba zai iya, ba da ikon ya taimaki kansa, kuma ba da wata ƙungiya ko jama'a, taron jama'a da za su taimaka masa. To kuma haka al'amarin Ubangiji ta Allah yake, duk lokacin da ya dirfafi mutum da azaba, baka da wani mutum da zai iya kare ka daga azabar Allah. Da haka mutumin da aka halakar ɗin nan, wanda aka yi bayanin sa, wato shine Qarun a cikin suratul Qasas, da Ubangiji ta'ala ya halakar da shi, ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirina. Ba da wanda zai iya bashi kariya, ba da wanda zai iya tsare shi daga azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin malamai suke cewa nau'ika na kafirci gaba ɗaya ya halatta a sa musu suna shirka, duk da cewa akan ce shirka a istilahi ga dukkan mutumin da yake haɗa Allah da wani wajen bauta. Ba wai bai yadda da Allah ba ne, ya yadda akwai Allah, kuma ya yadda da wani mutum kuma daban, ko wani halitta daban, ko da ba mutum ba, wanda ya bashi waɗansu ɓangarori na ababen da Allah kaɗai ake bai masu, ya sarrafar da waɗansu nau'ika na ibada gare shi wanda Allah kaɗai ake nema a wurinsa, kamar al-isti'aza, haƙƙi ne na Allah, ba a neman tsari a wurin kowa sai a wurin wa? Don shi ne kaɗai ke baiwa mutum tsari, shi ke kaɗai ke baiwa mutum kariya. Don haka ya saukar da qul a'uzai don mai isti'aza da shi, qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin nas. Babu rabbul falaki sai Allah, babu rabbun nas sai Allah, ba malikin nas sai Allah, ba ilahin nas sai Allah. To kamar yadda yake shine rabbul falak, Shine rabbin nas, shine malikin nas, shine ilahin nas. To kuma shi kaɗai ne zai kare ka daga min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idza waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idza hasad, wa min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Banda Allah ba wanda zai baka kariya daga waɗannan ababan. Shi kuma Allah ya samu wannan cancantan ne dan shine rabbul falak, mai kawo hasken safiya ana cikin duhun dare. Shine rabbun nas, wanda ya samar da mutane daga babu kuma yake kula da su wajen sama musu abin da za su rayu da shi. Shine malikin nas, mai mulkin su, shine kuma ilahin nas. To banda Allah kuma waye mai wannan? To wa kuma zaka nemi tsari ya tsare ka in ba Allah ba? Dukkan wanda ka nemi tsari ya tsare ka daga wani abu ba Allah ba, ka karye ka'idar kul da kula zai sa karanta. Kaga al-isti'aza haƙƙi ne na Allah. Haka al-istighatha, neman tanyo, neman agaji da taimako, neman agaji na gaggawa, Allah kaɗai yake nema a wurinsa. Ba wanda yake shine yugisun nas, yake baiwa mutane tanyo sai Allah. Ashe kuskure ne har ma a samu wani ɗauka cewa yana iya baka tanyo ba Allah madaukakin sarki ba. Don shi annabi da sahabbai suka roƙa da suka fita filin Badar, daidai lokacin da sun tabbatar duniya gaba ɗaya ta yanke alaka da su, daidai lokacin da sun tabbatar su da suke filin Badar ɗin nan su ne ragowar musulmi a duniya. Domin in ma akwai wani ba su ba, to samuwar sai sa ya riƙe musuluncin ta yadda inda zai ji babu su shi ma da ya daina. Za mu fahimci haka a cikin addu'ar annabi da ya ce Allahumma anjizli ma wa'adtani, Allahumma anjizli ma wa'adtani, Allahumma in tahlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam, in tahlik hadhihi al-isabatu min ahli al-islam falam tu'bad fil ard. Ya Ubangiji, tuka mun alkawalin da kai mun. Ya Ubangiji, idan har ya kasance wannan tawaga da ke gabana suka zanto sun halaka, babu su, babu ko ɗaya a cikin su, ba za a bauta ma ba a ban kasa. Haka ya ta roƙon Ubangiji, Allahumma, Allahumma, bai roki kowa ba sai Allah. Sai Allah ce istastaghisuna rabbakum. Da nuna istigasa din wa ake wa? Ba a yi wa wani, ko wali ko shehi ko waye shi, ba ya da ikon ya kawo maka istigasa sai Allah. Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Ubangiji sai ya ansa muku da kuka nemi agajinsa. Dan istigasa na cikin ababe guda biyar da Allah ya lissafa a ƙarshen suratul Luqman. Inna Allaha indahu wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. In mun fassara al-ghayth a can shine istighasa, amma a fassara ta biyu kuma suna fassara shi da ruwan sama, wanda ruwan sama din shi ma nau'i ne na agaji. Don lokacin da shuka ta bushe ta kekashe, mutane suka shiga halin kakanikayi, wake da ikon ya saukar da ruwa din? Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. To dukkan waɗannan haƙoƙi ne na Allah shi kaɗai. Daga lokacin da kace zaka nema a wurin wani ba Allah ba, wani nan kowane ne shi, to kayi wa Allah kishiya kenan. Shine abin da ake kira da suna shirka. Shi mai shirka ba wai ba yadda da Allah ba ne ba, ya yadda akwai Allah. Ko kafiran Makka sun yadda akwai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Sai Allah ne halitta. Sun yadda shi kaɗai ne mai halitta, banda shi ba mai yi. Amma za su rantse da sunan shi, su rantse da sunan gunki. In ka tambaye su ce kowace ta halatta. In ka ce wace tafi girma, sai ce rantsuwa da Allah tafi girma. Shi yasa in sun rantse da Allah sai a ce makurar rantsuwa. In sun rantse da wani abu ba Allah ba sai a ce wannan rantsuwa ta kasa kasa kenan. Wa aqsamu billahi jahada, ay makurar rantsuwa kenan. In an je can an je ƙarshe, daga nan sai dai a dawo baya. Ma'ana sun yarda akwai Allah kuma shine yafi girma, amma yana da waɗansu mataimaka daga ƙasa, abin da za a iya nema a wurin shi a iya nema a wurin su. To kaga wannan shine galibi abin da mutanen mu suke ciki yau. Idan kai musu inkari, su halatta jininka, su nemi su kashe ka, su yi maka kage, su yi maka ƙarya, su faɗa duk abin da za su faɗa. Saboda an jefa mutane cikin shirka, sun rabu da Allah, sun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyin duk gasu nan a cikin Alkur'ani suke. Babu aya ɗaya wadda a nan gadon kai aka kera ta. Kowace imma makkiya ce au madaniya. To kuma duk gasu nan cikin Alkur'ani, kuma Alkur'anin ba dabo ba ne ba, an saukar da shi Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Harshen Larabci ne wara-wara wanda idan mutum ya karanta zai gane. To idan mutum ya hada da Allah da wani sai a ce yayi shirka. Idan mutum bai yarda da Allah ba gaba ɗaya sai a ce ya kafirce kenan.
To wani lokacin akan kawo shirka ana nufin kafirci, akan kawo kafirci ana nufin shirka. Domin abin da mutumin nan da yayi ya nuna akwai yadda da Allah cikin lamarinsa? Bai yadda da Allah ba. Gaba ɗaya ma yayi inkari ne. Duk abin da Allah ke da shi na kudura ya inkari. Yace ma azunnu an tabi da hadhihi wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala irudittu ila rabbi. Wannan in din fa taqdiriyya ce, mana inda za a kaddara ma a mayar da ni, kaga bai da ba za a mayar da shi. In ma da za a mayar da ni la ajidanna khairan minha munqalaba. Kaga gaba ɗaya bai yarda da Allah ba. To amma daga ƙarshe bi ayoyin sai Allah ya sanya wannan abin da suna shirka. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wa la ushriku bi rabbi ahada. Fadin sa cewa la ushriku bi rabbi ahada, ni ba zan yi tarayya da Allah ba, ba zan shirkanta Allah da wani ba, ya nuna shi wannan abokin zancen nasa me yayi. Da haka sai ce ni ba zan yi shirka ba, lakin ana huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatik wa yursila 'alayha husbanan min as-sama' fatusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani, ku karasa mana, lam ushrik bi rabbi ahada. Kaga sai aka sanya abin suna me? Lam ushrik bi rabbi ahada. Ma'ana shirka ana sa mata sunan kafirci, kafirci ana sa mata suna, kamar yadda shirka ana sa mata sunan zalunci, zalunci ana sa mata sunan shirka. Ma'ana saboda kar mutum ya ga abin a wani wuri ya ɗauka wancan daban, wancan daban, wancan daban, nan an ce kafirun, nan an ce, sai wani ya zo ya ce ai ko mutum kafirci ana iya gafarta masa, shirka ce ba a gafartawa, bi dalili qawlihi inna Allaha la yaghfiru an wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ce ka kafirci ba shirka ba ne, Allah kuma ya ce shirka ce baya gafartawa. Mutum zai iya, Allah zai iya gafartawa kafiri, zai iya gafartawa munafiki, zai iya gafartawa azalimi. Haka ma'ana take? Ba haka ma'ana take. Sukan yi tarayya da juna wajen suna a dunkule. Idan an zo bayani a rarrabe warawara, to kuma zalunci sai a yi bayanin sa, nifaka sai a yi bayanin annifaq, kafirci sai a yi bayanin sa, a shirku kuma sai a yi bayanin sa. Amma idan an ture su an dunkule, sai su ɗauki ma'anonin juna su duka. Duk inda aka yi maganan dawwamar munafiki a wuta, kafiri ya shiga, mai shirka ya shiga ciki. Ina fata an fahimta. Azzalimi babban zalunci shi ma ya shiga ciki. Duk inda aka yi maganan azzalimi, haka dukkan sauran sun shiga ciki. Ina fatan kun fahimta. Wa uhita bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Aw wata qira'a wa lam yakul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, qira'ar Hamza wal Kisa'i. Idan an ce lam takul lahu fi'atun, saboda fi'a ɗin nan mu'annas ne. Ka'ida ta larabci idan fa'il ya zama mu'annas sai fi'il ma ayi masa me? Ayi ta'anisin sa. Idan fa'il ya zama muzakkar fi'ili ma sai ayi me? Ta'anisin sa. Amma qira'ar wa lam yakul lahu fi'atun, gashi nan fa'ili mu'annas dan ga ta'ut ta'anis, amma kuma an yi tazkirul fi'il, wato ya fita daga ka'ida kenan. Suka ce bai fita daga ka'ida ba saboda me? An samu fasil bainal fi'il wal fa'il. Wa lam yakun sai aka kawo mai lahu, aljar wal majrur ya shiga tsakanin fi'il da fa'il. Da haka a wannan lokacin ya halatta in an samu fasil, ba lalle ba ne sai ka ɗauki ka'idan tazkirul fi'ili li tazkiril fa'il ko ta'anisul fi'ili li ta'anisul fa'il. Ko kuma ka ce dan saboda fi'atun an yadda mu'annas ne amma ta'anis ne gaira hakiki, hunaka ta'anisun haqiqi, hunaka ta'anisun majazi. Domin ta'anis wanda yake hakiki ya zanto lalle ya mace cikin bil adama mai hankali, amma ta'anis wanda yake majazi ya mace cikin abin da yake ba bil adama ba, gairul uqala kenan. Kaga fi'a taron jama'a, kaga la yadullu ala ta'anis al haqiqi wa innama huwa ta'anis al majazi. Wa ma kana muntasira, kuma shi ba zai iya taimakon kansa ba. Sai Allah ce
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
Hunalika wannan masdar ne, waɗansu malamai suka ce yana da alaka da abin da ya wuce baya. Wa ma kana muntasira, bai kasance mai taimakon kansa ba, hunalika a can, a can ina?
Kiyama can lahira. Lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira hunalika. Baya da wata jama'a da za su taimake shi, shi kuma ba zai iya taimakawa kansa ba a can gobe kiyama. Yadda a nan bai taimaka kansa ba, waɗansu jama'a ba su taimake shi ba, a can ma ba zai iya taimaka kansa ba, waɗansu jama'a ba za su taimake shi ba. In mun ɗauki wannan wato ainihin zarf ɗin yana da alaƙa da me abin da ya wuce baya. Waɗansu suka ce zarf ɗin yana da alaƙa da abin da zai biyo bayansa ne, ba abin da ya riga shi zuwa ba. Sai ya zanto yadda zancen yake, hunalikal walayatu lillahi alhaq. To a nan kalmar alwalaya kira'a biyu ce, akwai alwalayatu akwai kuma alwilayatu. An fahimta ko? Lafazin alwalaya idan an yi wa wawan fataha yana ɗaukar ma'anan attawalli, jibintar lamari. Yana ɗaukar ma'anan alhubbu, ƙauna da soyayya. Hunalika, to a can gobe kiyama, alwalayatu, jibintar lamari, lillahi alhaq, ga Allah yake, Allahn gaske. An gane ko? Shi kadai ke jibintar lamari, shi kadai ke mallaka, don shine maliki yawmiddin. Zai ce limanil mulkul yawm, kowa ya shiru, ƙarshe sai ce me? Lillahi alwahid alqahar. Ba mai mulki sai shi kadai. Da haka da mulki da jibintar lamari a hannunsa yake. Ya mallaki mummunai ya kaunace su, shigar da su aljanna. Ya mallaki kafirai mallaka irin ta ya gallaza musu, ya musu azaba. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Idan mun ɗauki alwalaya a matsayin at-tawalli, an gane ko? Sukan fassara shi kuma alwalaya bayan at-tawalli ƙauna, kamar yadda muka faɗa. Hunalika alwalayatu, a gobe kiyama fa ƙauna gaba ɗaya lillahi alhaq, ga Allah take shi kadai. Ma'ana dukkan mutane gaba ɗaya kowa baya ƙaunar kowa sai Allah, da kafirai da mummunai. Dan kafirai sun ga azaba, da sun ga azaba sai su tabbatar babu kowa kuma sai Allah. Falamma ra'u ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Yayin da suka ga azaba kenan suka ce amanna billahi wahda, mun yadda da Allah shi kadai. Rabbana abasarna wa sami'na farji'na na amal salihin inna muqinun. Ya Allah, mun ji yanzu kuma mun gani abin da manzanni suka faɗa, yau ga fassarar ta zo. Farji'na na amal saliha, ko da mu gidan duniya dan mu je mu yi aiki na gari. Inna muqinuna, muna da yaqini take yanke cewa kai kadai ka cancanta aiwa bauta. Ma'ana aqidar dukkan mummunai kafirai ma sun yarda da ita a kiyama. To kaga hunalikal walayatu kenan. A wancan rana ƙaunar kowa ga Allah take, lillahi, ga Allah shi kadai, alhaq. Wannan alwalaya kenan da yawa wawun fataha. Idan muka yi masa kasra, hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Alwilaya da kasra sai zanto mulki kadai, baya ɗaukan wata ma'ana sai mai mulki, sai zanto mulki a hannun Allah ta'ala yake shi kadai. Sannan alhaqi ko alhaqqu, idan an ce hunalikal walayatu lillahi alhaqqu ko qira'ar hunalikal walayatu lillahi alhaqqi, sai zanto alhaq. Idan an ce alhaqqu da yin dam rufa, sai zanto sifa ne na me? Sifa ne na alwalayatu. Alwalayatul haqq, so na gaske ko mulki na gaske ko jibintar lamari na gaske, lillahi, ga Allah yake shi kadai. Idan ko mun yi masa kasara alhaqqi, sai zanto alhaqqi ɗin nan sifa ne na me? Na lillahi, lafzul jalala kenan. Wannan za ku iya gane li'irabin babu wahala. Huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Ubangiji ta'ala shine khairun thawaban, mafi alkhairi wajen bayar da sakamako, dan ba mai sakamako irin na Allah. Allah ne zaka yi aiki ɗaya baka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Da wuya dan adam kai masa aiki ɗaya baka sakamako 10. Allah zai rubanya maka har 700, har sama da su 700. Kaga ya zama khairun thawaban kenan. Wa khairun uquba, kuma shi yafi kyakkyawan akiba ga dukkan wanda ya bi tafarki irin nashi. To wannan shine ƙarshen misali na farko, misalin da Allah ya bashi wata ni'ima cikin ni'imomi, amma a madadin yayi imani sai ya bijire ya kafirce ma Allah. Kun ga ƙarshen sa tun a nan gidan duniya, ga kuma ƙarshen da ke jiran sa a kiyama. To wannan darasin da ya kamata mu ɗauka a ciki, dukkan wanda Allah ya bashi wata ni'ima, ko ni'imar dukiya, ko ni'imar mulki, ko ni'imar ilimi, ko ni'imar lafiya da ƙarfin jiki, kar yayi girman kai da ita, kar yayi alfahari da ita, sai wa Allah godiya.
Idan yayi wa Allah godiya sai ya samu kyakkyawan sakamako a nan, ya samu kyakkyawan sakamako a can. Ita kuma godiya rukunanta guda uku ne. Ji a zuci cewa Allah ne ni'imta ka da wannan abin, ba dabaran ka bace, ba gada kai a gidanku ba, ba wai sanadiyar wani ne wanda ba Allah ba. Na biyu, furta abin da baka, kamar yadda yanzu gashi an fassara mana ɗaya daga cikin abin da ke nuna fassarawa da baka, wato mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, ko kamar yadda hadisin Bukhari nuna la haula wala quwwata illa billah. Na uku, sai ko mutum ya aiwatar da wannan ni'imar wajen yawa Allah da'a. Idan ni'imar mulki ce, sai mutum ya amfani da wannan ni'imar wajen tsayar da dokokin Allah a ban kasa, wajen kwatanta adalci wajen mulki, wajen kare haƙƙin ma'abuta rauni, wajen karya ƙashin bayan dukkan waɗansu azzalumai. To kaga yayi wa Allah godiya da mulkinsa kenan. Idan ilimi ne, kira zuwa ga Allah, wa'azi, faɗakarwa, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Sannan shi a karan kansa ya ƙoƙarin aiki da abin da ya ilmanta, kaga yawa Allah godiya da wannan kenan. Idan kuma abin ya zanto dukiya ne, a fitar da haƙƙin Allah na zakka da ciyar da iyali da ƴan uwa da iyaye, kare martabarsu da matsayinsu da waffara musu abin da suke buƙata na rayuwa cikin dukiyarka. Sannan taimaka ma addini, makarantar islamiyya, masallaci, tallafawa masu wa'azi, ɗaukar nauyin masu wa'azi, tura masu wa'azi inda musulunci bai kai ba dan aje a isar. Da wannan ya zama mutum ya yi wa Allah godiya da wannan ni'imar tashi ta dukiya kenan. Kowace irin ni'ima ce, abin da ake buƙata rukunan godiya kenan. Mutum ya gode a zuci, ya gode da harshe, kuma ya aiwatar da ni'imar wajen yi wa Allah da'a. To wannan idan mutum ya haka ya ɗauki darasi. Amma idan mutum ya mayar da ni'imar abin yawa alfahari, ka nuna mutum ka ce na fi ka kyau, ma'ana Allah ya baka ni'imar kyau, a madadin kaiwa Allah godiya sai kake alfahari da me? Na fi ka dukiya, na fi ka mulki, na fi ka kaza. To ya zama kana mufakhara ne, wanda wannan mufakhara din bata halatta ba. To sai misali na biyu shine wanda za mu shiga cikin sa yanzu. Allah ce me?
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Jamil.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Wadrib lahum masal hayatid dunya, buga musu misalin rayuwar duniya da cewa kama in anzalnahu, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi minas sama'i, da daga cikin girgije, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya kasance ya garwaya da tsirrai da ke fitowa cikin ƙasa. Ko kuma fakhtalata bihi nabatul ardi, a sanadiyar ruwan bihi ɗin nan ba sai ta zanto ba'un ce sababbiya, ai fakhtalata bi sababihi nabatul ardi, sai tsirrai da suke fitowa daga cikin ƙasa suka sarkafe da juna, wato sun girma sun bunƙasa, har idan ka kallo ta gona sai ka samu kamar wannan bishiyar haɗe take da 'yar uwarta, ba wani abu a tsakaninsu, sun sarkafe da juna. Kamar wannan ciyawa haɗe take da 'yar uwarta, babu wani abu a tsakaninsu, duk sun sarkafe da juna. Fakhtalata bihi nabatul ardi kenan, ma'ana sun cakuɗe sun garwaye da juna, ai takasaba bi takasafa bi sababi nuzulil ma nabatul ardi aw mumtazaja al ma'u bin nabat, ko dai a fassara shi da cewa ruwan na garwaiwa da tsirrai da suke fitowa daga cikin ƙasa tun lokacin da suke cikin ƙasa, jikuwarsu da ruwan ke sa su fito, ko kuma a'a a sanadiyar shigar ruwan suka fito suka girma har suka sarkafe da juna suka cakuɗe, kai ka ce gindinsu ɗaya da shi ɗaya ne. Kowace ma'ana ka ɗauka ai duk ta yi dace da juna. To wannan abin da yake faruwa kenan lokacin da damana ta zo, lokacin da damana ta yi damana. Amma daga baya mai zai faru? Wato imtazajal ma'u bin nabati, ruwa zai garwaye da tsirrai, farawiya sai tsirran su sha ruwa, wa hasuna kuma su yi kyau. Amma daga baya bayan damana ta yanke, fa asbaha hashiman, sai kasance tsiron nan ya wayi gari hashiman, ke ƙasashe busasshe, ayyabisan mutafarriqatan ajza'u, ya bushe, sasanninsa sun rabu da juna, ya yanke da juna, sun wato kamar da can ba a haɗe yake da juna ba. Tazruhur riyah, iska na ɗaukan shi ta kai duk inda ta ga dama, ay tansuruhu wa tufarriquhu, iska na ɗaukan shi ta daidaita shi. Idan aka yi guguwa sai ka karmami a ciki da yayi a ciki da ciyayi.
Bayan ko da suna haɗu da juna, suna cikin yabanya lub-lub, yanzu kuma ruwa ya yanke, ga yadda suka zama. An gane ko? Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Lalle Ubangiji ya kasance muqtadiran, mai iko ne, ala kulli shay'in, kan kowane irin abu. Muqtadir shine kamilal qudrati, mai cikakkiyar kudura. Faman amila lillahi ta'ala sa'adahu, wa man amila li ghairi llahi ta'ala khazalahu. Dukkan wanda ya aikatar da wanda ya aiwatar da wani aiki don Allah, Allah sai ya taimake shi. Wanda duk ya aiwatar da wani aiki domin wani Allah, sai Allah ya kunyata shi. To wannan misali ne na duniya, ma'ana yadda damana idan ta sauka tsirrai su fito su yi kyau, kuma in ta yanke kaga cewa tsirran nan sun bushe, sun kekashe, iska na ɗaukan su. To haka duniya ma take, bata dawama, bata da tabbas. Yadda ka san shuka a gonakin mu ba sa dawama, ba su da tabbas, haka rayuwar mu ta duniya ma bata dawama, bata da tabbas. Duka mai mulki zai mutu, malami zai mutu, dan makaranta zai mutu, kowa da kowa, makiyayi zai mutu, kowa da kowa. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ba wanda zai dawoma a sararin duniyar nan, kowa zai mutu. Mutuwa da ake gudunta ba yadda za a tsere mata kenan. Yadda ka san damana idan ta zo ba ta dawama, take yankewa, komai ya koma da, to haka duniya ɗin nan duk irin yadda mutum ya gan shi yana cikin walwala da jin daɗi da ƙoshin lafiya, ya tsalle ya tuma, irin yadda kake ganin shuka tana rausayawa, tana rangwada saboda ruwa yayi ruwa da damina, ba ta da tabbas za ta ke kashe ta bushe, kai ma za ka ke kashe ka bushe ka mutu, a waye gari babu kai. Shine misali na biyu mai hankali kaɗai zai iya ɗauka. Ma'ana maimaituwar damana a kowace shekara kamar labartawa ɗan adam ake cewa fa ka rinka lura da wannan, kai ma wata rana makomar ka kenan. Za ka tashi daga wancan zango zuwa wancan zango. Da can babu kai aka samar da kai, da aka samar da kai kana jariri, sannan kuma ka zo ka fara tatata, bayan ka fara tatata kana tafiya, sannan daga baya ka girma har kai kaza kai kaza, to kuma za ka zo wata rana dole ka mutu. Kafin ka mutu in ka yi tsawon kwana kuma akwai tsufa, akwai gajiyawa, akwai canjawar jiki, akwai furfura, akwai fuskar ka ta yi tamoji tamoji da dabbare dabbare. Dukkan wannan abu ne na rashin tabbas cewa ya kamata dan adam ya yi imani da Allah, ya kaɗaita shi, ya ɗayanta shi wajen ibada subhanahu wa ta'ala, ya bi dokokinsa da umarninsa. Sai Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Almal dukiya, wal banuna da 'ya'ya, zinatul hayatid dunya, kawa ce ta rayuwar duniya. Liman lam yaqsid bihima wajha Allah ta'ala, amma hakan yakan zama ga wanda bai nufaci Allah da waɗannan ni'ima guda biyu ta dukiya da 'ya'ya ba. Fa yatajammalu bihima fiha, sai ya ta ƙoƙarin yin kawa da waɗannan al'amura guda biyu, fa yuhlikanihi, sai su halakar da shi. Dukiya takan zama kawar duniya ga mutumin da dama duniya ya sa a gaba. Kawai sai ya kasance kullum mai mutum yake yayi, ko tufafi, ko gida, ko mota, ko menene, wannan shine makasudi a cikin rayuwarsa. In wannan ya wuce a canja wannan, ko agogo, ko takalmi, ko wani abu. Kawai ya za a yi a more, tun daga dangin kayan ci har dangin kayan sha har dangin kayan sawa da dangin kayan hawa, ya za a yi a shakata, wannan da wannan yake alfahari wa juna tsakanin shi da abokanansa. Zinatul hayatid dunya. In kuma ya'ya ne haka ne, da su yake takama, da su yake alfahari wa juna, ga wanda Allah bai baiwa yawan ƴaƴa irin nashi ba, ko ga wanda Allah bai bashi haihuwa kwata-kwata ba. Amma mutumin da wato ainihin ya gane manufar da ta sa aka halicce shi, to yakan yi amfani da waɗannan ni'imomin ne wajen biyar Allah. ‘Ya'ya tarbiyya ta gari, don shi ne sinadarin samun shiga aljannarsa. Dukiya aiwatar da ita cikin yi wa Allah da'a, don shi ne sinadarin samun shiga aljannarsa. Ba an baka dukiya ba ne don ka yi alfahari, a'a, dan ka yi aiki da ita wanda ya dace da abin da Allah yake so da abin da manzon Allah yake so. Ba kuma an baka ƴaƴa ba ne dan ka yi alfahari da su, a'a, dan ka ba su tarbiyya ta gari, su zanto sojojin addinin musulunci, su zanto likitoci, injiniyoyin addinin musulunci, su zanto ƴan kasuwar addinin musulunci, su zanto zarata waɗanda kullum jira suke a ce musu hayya ilal jihad, su zanto ƴan gwagwarmayan yaɗa kalmar Allah. Duk wanda yawa ƴaƴansa tsari da kimtsin da suka zamanto haka, to alal hakika ya kaddara ni'imar da Allah ya bashi ta yaya, kuma zai samu lada a wajen Allah. Ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwadaitarwa wajen tarbiyyantar yaya. Bayani yake cewa dukkan wanda Allah ya bata yaya uku mata ta tarbiyyance su za ta shiga aljanna, za su zama karo daga wuta. Mai bi fa, manzon Allah ce mai bi ma ta tarbiyyance su Allah zai sa su zama karanta daga wutar ran tashin kiyama.
Wani sahabi ya ce muna so mu ce mai ɗaya, sai muka ji kunya tunda mun yi tambaya mun yi tambaya, amma da mun ce mai ɗayan ma kuma da ya ce mai ɗayan ma, domin tarbiyyantar ‘ya'ya din shi kansa lada mutum zai samu. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, kawa ce kaɗai ta rayuwar duniya ga wanda bai nufaci Allah ba. Wa amma man qasada bihim al akhirah, amma dukkan wanda ya nufaci lahira da waɗannan ni'imomi guda biyu, wal amala lillah, kuma ya nufaci yin aiki don ciyar da addinin Allah gaba, fa hadha fi qawlihi, to wannan zai shiga cikin faɗin Allah ta'ala, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wal baqiyatu salihatu, wanzazzun ayyuka waɗanda suke nagari. Al baqiyatu wanzazzu, waɗanda idan an yi su suna nan, sakamakon baya tozalta. Kaya abu shekara 10 da ya wuce na aikin alkhairi, a yau kai ka ma manta, yana nan a wajen Allah, Allah bai manta ba. Dan ka'idarsa ta inna la nudhi'u ajra man ahsana, ba ma tozalta aiki, ba ma tozalta lana da dukkan wanda ya kyautata aiki. Kai kai ka manta, amma yana nan ya zama albaqiyatu salihat. Albaqiyatu wanzanzun ayyuka, as-salihatu kuma waɗanda suke nagari, khairun inda rabbika, su ne suka fi alkhairi a wurin Ubangijinka sawaban ta fuskar lada, wa khairun amala, kuma su ne suka fi cika gurin abin da mutum ke so ya samu. To a nan malamai suna yin maganganu dangane da albaqiyatu salihatu. Malai ce ai a'malul khairi allati tabqa lahu thamaratuha abadal abadi, dangin ayyuka waɗanda amfaninsu zai wanzu ga mutum har abadan abada. Wa yandarju fiha ma fussirat bihi alkhairat allati wa yandarju fiha ma fussirat bihi, duk abin da malamai suka fassara albaqiyatu salihatu zai shiga ciki. Min salawatul khamsi, akwai wanda suka ce abin da ake nufi da albaqiyatu salihatu su ne ayyuka, su ne salloli guda biyar na yini, wa amal haji ko kuma aikin haji, manasik na aikin haji su ne albaqiyatu salihatu. Wa siyam Ramadan, wadanda suka ce siyam Ramadan shine albaqiyatu salihatu. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wato ainihin albaqiyatu salihatu cewa su ne waɗannan ababen, da tasbihi da hailala da hamdala, da wato subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ababe guda nawa? Biyar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Sai dai shi hadisin da aka ce annabi ya sarraha haka da'ifi ne, amma akwai hadisi kuma daga Uthman dan Affan, Allah shi kare da a gare shi, wanda ya tabbatar da cewa lalle waɗannan su ne albaqiyatu salihatu, wanda wannan fassara ta yi kama da fassara wadda ra'ayi baya shiga ciki. Da haka sai zanto ciki yana hukunci da daidai da hadisi marfu'i, kamar a ce annabi ya ce, shi wannan hadisi kuma ingantacce ne. A taƙaice dai, ko da an fassara albaqiyatu salihatu da waɗannan al'amura da muka fassara da shi yanzu, dogaro da wancan hadisi na Usman dan Affan, wannan baya nuna takaituwar albaqiyatu salihatu kadai da waɗannan al'amura guda biyar. Sai ya zanto min babu tafsiril aya bi fardin min afradil jins, an fassara aya ne da wani ɗaya cikin ɗaiɗaikun jinsin da sa iya shiga ciki. Lalle dukkan dangin alkhairi za su shiga ciki. Malaman da suka ce dukkan dangin alkhairi zai shiga ciki sun lura da inda wannan ayar ta zo a makamancin wannan ayar, domin a nan an yi maganar duniya ne, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, kaga an kawo an faɗi duniya, sai aka ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. To a cikin Ali Imran Ubangiji ya zuyina lin nasi hubbu shahawat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Duniya kenan, mata'ul hayatid dunya daidai da zinatul hayatid dunya. Sai Allah ce qul a unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. To da ya ce a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, kaga dai wal baqiyatu salatu khairun inda rabbika sawabun wa khairun. Su wane ne khairun min rabbikum din, khairun min zalikum din? Sai ya ce lillazina taqaw. Kaga lafazin attaqwa kuwa ya shafi dukkan ayyuka. Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun Bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Ashe da as-sabru da as-sidqu da al-infaqu da al-istighfaru duk yana cikin wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Ina fatan kun fahimta. Auren yayi tsakanin wancan aya da wancan. Wato kaga alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'dha, sashin sai na fassara sashi. Abin da ya dan rikice a nan sai ka koma can, abin da ya zo a taƙaice a nan sai ka koma can, sai a faɗaɗa maka sai ka fahimci me ake nufi. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Sai Allah ya ce me?
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wa yawma nusayyirul jibala, tunatar da su ranan da za mu tafiyar da duwatsu. Tafiyar da duwatsu ya zanto babu su. Wa tasirul jibalu sayra yawma tamuru as-sama'u mawran wa tasirul jibalu wa suyyiratil jibalu fa kanat saraban. Za a tafiyar da duwatsu. To me ake nufi da tafiyar da su? Zai iya ɗaukar ma'anan nike su. Wa busatil jibalu bassa fa kanat haba'an munbassa yawma tarjifu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kasiban. Bayan an nike su sai a sheƙe su irin yadda mai sussuka take yin shika. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Bayan an sheƙe su sai su tashi sama, iska na ɗaukan su. Idan sun tashi sama iska na ɗaukan su, sai ka gansu daga nesa kaman girgije. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Suna Allah allazi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Haka ayoyin suke tafiya, a nike abu, a dandake shi, nikewa da dandakewa. Wa busatil jibalu bassa wa dukkatil ardu wal jibalu fa dukkata dukkatan humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Bayan nan yansifuha rabbi nasfa, bayan nan tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, bayan nan suyiratul jibalu fa kanat saraba. Idan an ce saraba babu kenan, domin sarab abin da babu shi daga nesa gashi kamar akwai, in ka je babu. An gane ko? Kamar yadda Allah ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Idan an je sai a ga babu. Daga nesa mai tafiya cikin sahara sai ga kamar ga ruwa can a kwance, in ya je wurin sai ga me? Lam yajidhu shay'an. Kaga lam yajidhu shay'an babu, shine suyiratul jibalu fa kana me? Saraban. Idan aka tafiyar da duwatsu sai su zanto babu, domin shine sarab din wanda ake fasara da ƙaulwalniya ko kuma a ce wato menene ‘ya'yan rana. Na ji wata Hausa kwanan nan aboci wanda ɗalibi ya faɗa mun, na manta ko a abin da ƙaulwalniya ko kurar mayu ko menene, wani abu dai na mayu aka ce, eh, ruwan mayu, yauwa ruwan mayu, ina jin wancan daga can yake. Wasu yiratul jibalu fa kanat saraba kenan. Ma'ana kaga matakan da duwatsu ke tafiya. Nusayyirul jibala, bayan an tafiyar da duwatsu, wa taral arda barizatan, sai kaga kasa barizatan ai zahiratan kenan, shine bariza, ba komai akanta. Bayan ko kasa da tana lulluɓe da itace, tana lulluɓe da duwatsu, tana lulluɓe da gine-gine, tana lulluɓe da shukoki, amma yanzu taral arda, kai mai karatu za ka ga kasa barizatan ba komai akanta, kamar ma dama ba a taɓa kafa wani gini a kanta ba, kamar mutane ba su taɓa kakkafa masana'antu da gidaje masu hawa 9, 10, 11, 50, 100 ba, gaba ɗaya ba komai a kanta, kamar ba a taɓa ajiye duwatsu a kanta ba. Shine barizatan, daga alburuz ne bi ma'ana az-zuhur. Waɗansu malamai suka ce barizatan ba wai saman ƙasar ba, hatta abin da ke ciki za a binciko, domin akhrajat al-ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Alqat ma fiha wa takhallat, za ta watsar da abin da ke ciki, wa takhallat, ta zama empty ba komai. An gane ko? Abin da ke ciki na kaburbura a tone. Alquburu bu'thirat wa idha alquburu Bu'thirat, za a bankado duk abin da ke ciki, kaga ta zama bariza. Ko ka ce barizatan ana nufin empty, ko ta zanto barizatan sarari ba komai a kanta. Wannan ko zai dace da faɗin Allah cikin suratul Taha, faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Fayadharuha, sai Ubangiji ya kyala ƙasar ka ganta ta zanto qa'an, wani fili, safsafan daidaitacce, la tara fiha iwajan, ba wata kwana, wala amta, babu wani tudu, daidai wa da duk faɗin duniyar nan za a daidaita ta. To ranar tashin kiyama kenan. Watar al-arda barizatan wa hasharnahum, sai mu tara su, susuwa mutane. Haka waɗansu malamai suka takaita fassarar su, suka ce sai mu tara mutane, ko kuma a'a mu tara duk masu hankali, wanda mutane da aljanu duk sun shiga cikin jam'in masu hankali, za mu tara su gaba ɗaya. Yau mai jima'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut taghabun, hadha yawmul fasl jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun. Ranan tara mutane kenan. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu min Allahi haditha. Za mu tara su, hasharnahum. Waɗansu suka ce hum ɗin nan ya shafi al'uqala wa ghairul uqala, ya shafi mutane da aljanu da sauran halittu ma da ba mutane da aljanu ba, dukkan su sai Allah ya tayar da su. Kaga wannan ke nuna cikar kudura ɗin kenan. Ma'ana adadin kyankyaso ko kiyashi ko gwano ko tirnaka da duk aka yi a duniya sai Allah ya tayar da su. Wannan ko shine abin da aya da ke cikin suratul an'am take gaskatawa. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharuna. Gaba ɗayan su kenan. Dabbatin fil ardi, ba wata dabba a ban kasa, da mai tashi da fiffike, da mai tafiya da kafa biyu, da mai tafiya da kafa huɗu, da mai jan ciki, dukkan halitta, illa umamun amsalukum, face wato sun zanto al'ummomi ne kaman ku, al'ummomi ne, halittu ne kaman ku, ba mu rage komai ba, kuma za mu taro su gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Da haka manzo Allah ce latu'addanna al-huququ ila ahliha yawm al-qiyama, ko latu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, sai kun bayar da haƙƙi zuwa ga duk masu shi a ranar tashin kiyama. A nan duniya ba kun danne ba, kun handame, kun wawure, kun ƙwace. Ranar tashin kiyama duk ma'abucin haƙƙi da kuka cinye wa bashi, kuka yi masa sane, kuka yi masa fashi, kuka yi masa damfara, sai kun bashi haƙƙinsa. Hatta yuqada lishatil jalhah min ashatil qarna, hatta rago mai ƙaho da ya soki mara ƙaho, tunkiya mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho, sai an rama mata, ballantana hakkin da ke tsakanin wani da wani cikin mutane. Wa hasharnahum, za mu tara su, falam nughadir minhum ahada. Lam nughadir ay lam natruk, ba za mu bar kowa ba wanda zai ragowa, kowa sai an fito da shi daga cikin ƙasa. Domin al-mughadara at-tark, hal ghadara ash-shu'ara min mutaraddami am hal arafta ad-dar ba'da tawahhumi, al-mughadara at-tark kenan. Falam nughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffa, za a bujiro da su gaban Ubangiji saffan. Ibn Kasir ya ce tana iya ɗaukan ɗaya daga cikin ma'ana biyu, ko dai mu ce saffan duka mutane a sasu a sahu ɗaya, kaga wannan ke nuna ƙasar tana da faɗi da yawa, ta fi ta duniya. Yau mutubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Suka ce domin burus din shine su zanto a sahu ɗaya, shine za a iya ganin su. Yace kuma zai iya ɗaukar ma'anan saffan ɗin nan sahu bayan sahu, domin Allah ce yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azna lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Sai kuma ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. A can cikin suratul naba'i saf kamar sahu ɗaya kenan, yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan, kai ka ce sahu ɗaya ne, amma da suratul fajr ta zo ta ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, yana sahu bayan sahu, sahu bayan sahu. Wa urdu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna. A nan gurin suka ce a cikin larabci ya halatta shafe alqaul dan a ƙyale maqul alqaul, ana kaddara fa yuqalu lahum, sai a ce da su Laqad ji'tumuna furada, hakika gashi kun zo mana daidai, kama khalaqnakum awwal marra, kamar yadda muka halicce ku daidai. An halicci kowa daidai. Da ya zo gidan duniya ne yayi kuɗi ya samu yara, yayi mulki ya samu yan security, yayi sarauta ya samu fadawa. To kuma ranar tashin kiyama kowa zai koma daidai, ba dan security, babu bafade, ba mabiya, babu muridai. Walaqad ji'tumuna furada, daidai ɗinku, la mal wala ahl, ba dukiya babu iyali. Hatta shayi da wanza mai maka a duniya sai ya koma yadda yake, dan ka zo irin ka koma a halin da ka zo. Haka manzon Allah ce za a tashe ku, innakum bahshuruna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurlan kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Kama khalaqnakum awwal marra. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Ko kun riya cewa ba za mu iya sanya muku mau'id ba. Mau'id ko dai ka ce wurin haɗuwa ko kuma ka ce lokacin haɗuwa, duk yana iya ɗaukar ma'anar mau'id. Makanul liqa ko me waqtul liqa. Kun yi tsammanin ba wani lokaci da muka isa mu sa muku wanda za mu haɗa ku. Kun yi tsammanin babu wata farfajiya da muka isa mu sa muku wanda za mu haɗu da ku mai muku hisabi. Haka kafirai suka riya. Aya ta ƙarshe sai Allah ce mai
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wudi alkitab, sai a sanya littattafai waɗanda aka rubuta ayyukan da dukkan mutane suka yi. Alkitab a nan mufrad ne, amma abin da ake nufi da shi ismul jins, ya shafi littafin kowane ɗaya daga cikin mutane, kowane ɗaya cikin mutane da aljanu waɗanda su ne ababen ɗorawa shari'a, sai a ajiye littattafan. Wa wudi alkitabu fatal mujrimina, kai mai karatu sai ka ga mujrimai. Almujrimun jam'i ne na almujrim, almujrim kuma daga ajrama yujrimu ijraman, al-ijram kuma shine irtikabu aljarima. Akan ce aljarima ana nufin dukkan wani laifi mai girma. Fatar almujrimina, sai ka ga masu manya-manyan laifuka, mushfiqina, suna tsorace suna firgice, mimma fihi, dangane da abin da aka rubuta cikin littattafansu. Kowa baya so a buɗe mishi rajistar shi, ballantana a karanta masa. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa inda mu'ayanatihim ma fihi min as-sayyi'at, idan kowane ɗayan su ya leka ya ga mai littafin sa ya kunsa na munanan ayyuka, sai ka tana cewa ya wailatana, ya halakata, ya kai ton kaina, ya ke halakata, lokacin ki yayi, na shiga uku na lalace. Haka mutum zai rinka faɗa, shine ya wailatana. Wa huwa masdarul la fi'la lahu min lafzihi, lafazin wannan masdari ne wanda baya da fi'ili daga cikin lafazinsa. Wa nida'uha ala tashbihiha bi shakhsin yutlabu iqbaluhu, wato mutum zai kirayi halaka, wato dan kwatanta halaka kamar da mutum tsaye mai hankali wanda in ka kira shi yana ji. Ka annahu qila, kamar ya ce ya halaka na aqbil, ya halaka ta zo, fa haza awaniki, lokacin ki yayi. Wa fihi taqri'un lahum wa isharatun ila annahu la sahiba lahum ghayr halak. A cikin wannan zance kuwa da wannan labari da Allah ya kawo, akwai kwankwasa zukatan kafirai cewa ashe ba su da wani wanda zai zume musu abokin zama sai halaka. Shine wa yaquluna ya wailatana, ya halakar mu, dan ba su da wani abokin zama sai halaka, ba dukiya, babu ƴaƴa, babu ni'ima, sai cikin azaba. Allah tsare mu. Ma li hadha kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabira, baya barin babba ko karama cikin ƙananan, cikin ayyuka munana. Babban aiki yana rubuce, ƙaramin aiki ma yana rubuce, illa ahsaha, face sai ya kiyaye su. Imamu Qatada ya ce kaga ba su yi kuka ga Allah ba cewa ya zalunce su, sai dai kukan da suke yaya aka yi littafin bai ƙyale ko kankani ba sai da rubuta. Ba su ce ba yaya aka yi Allah ya rubuta mana abin da ba mu yi ba. Wato sun tabbatar wa Allah cewa ya yi musu me?
Adalci. Ya walatna ma li hadha kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bai bar ƙarami ko babba cikin ayyuka face sai da ya kiyaye su. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun sami irin abin da suka aikata gashi a halacce. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Wa wajadu ma amilu hadira. Allah ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun wa ma rabbuka bizallamin lil abid wa ma kunna zalimin. Allah baya zaluntar wani bi ziyarati sayyi'atin, ta hanyar ƙara masa mummunan aikin da bai yi ba, aw naqsi sawabin, ko a tauye masa lada na wani kyakkyawan aiki. Ay la yu'aqibu bi ghairi zulmin, Allah baya yin uquba ba tare da laifi ba, wala yunqis min sawabi mu'min, ko baya tauye lada na wani mummuni da yayi. Shine wa wajadu ma amilu hadiran wala yaznu rabbuka ahada. To wannan littafi da aka ce wazal kitab, ɗaiɗai kullu littattafai kenan da za a bai kowa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka. Kaga ta'ir din shine kitab din, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To ko mutane wani a bashi a dama, wani a bashi a hagu, kamar yadda idza waqa'at, kamar yadda idza ba idza waqa'at alwaqi'a ba, kamar yadda wato alhaqatu malhaqa ta yi bayani, kamar yadda kuma suratul Inshiqaq idza sama'un shaqqat ta yi bayani. Wani a bashi dama, wani a bashi a hagu, wani ma ba bayan an bashi a hagu ba, ta bayan bayan sa za a mika masa, kamar yadda ayoyi suka yi bayani. To dukkan wanda aka baiwa a dama ya rabauta, wanda aka bashi a hagu ko ta bayan baya ko ya tabe. Ya Ubangiji ka sa mu cikin waɗanda za a ba su littattafansu a hannun dama. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. A kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu karanta, wannan yana cewa wai menene wato faɗin Allah ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Yana buƙatar bayani akan fadalan karatun Alkur'ani, dan ya ji waɗansu sukan ce shi karatun Alkur'ani an san yawan ladansa, ladansa ƙididdigagge ne, amma salati kuma ba a san yawan ladansa ba. Ina ga wannan kuskuren fahimta ne. Masu wannan magana sukan dogara da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce man salla alaihi wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wanda ya min salati ɗaya Allah zai masa salati 10. Sai suka ce kaga ba Allah ba ta yi ba zai ba shi lada, cewa zai masa salati 10. To salatin Allah ko guda ɗaya ma wa ya san yawan ladan, ballantana har guda 10. To kaga a nan gurin inda kuskuren yake, kai ne idan kai abu ake baka lada, shi kuma Allah idan yawa zai bashi lada. Idan Allah ya yi salati, to wa zai rubuta ladan salatin Allah, waye kuma zai baiwa Allah ladan, wanda kuma idan ya bashi sannan kai kuma sai ya ɗauka sai ya baka. Ina fatan kun fahimci abin. To amma kaga lokacin da suke faɗin wancan maganar, baki ya san abin da zai faɗa amma bai san me za a ce masa ba. Da ni da kai da mu ne muke yin aiki har a kididdige yawan ladansa, amma aikin Allah ko ai baya da kididdiga, saboda shi Allah ba kamar mu ba ne ba. Laysa kamislihi shay'un, ba abu nashi da ya kama da namu. Saboda haka wannan sai ka tambaya yaya salatin Allah yake, lada ce ake bayarwa ko kuma wani matsayi ne zai baka sakamakon yiwa kayawa annabi salati. To idan ka duba cikin Sahih Bukhari sai ka ga fasara daga Abu Aliya Ar-Riyahi, wanda tabi'i ne cikin tabi'ai, yake cewa salatin Allah ga mutane Sana'uhu alaihim fil mala'il a'la, yaban su a fadarsa ta mala'iku, sai Allah ya yabe ka a fadarsa ta mala'iku. To wannan shine abin da ake nufi. To amma idan mutum ya ce wai duba da cewa an ce salati 10 Allah zai yi, to ladan salati guda ɗaya ma Allah wa san yawan shi, da haka ladan Qur'ani ko an san yawansa, da wanda ya karanta harafi ɗaya lada 10, da haka salati ya fi karatun Qur'ani, kaga wannan jahilci ne, jahilci ne, ko dai jahilci ko kuma son zuciya, cikin biyu lallai akwai ɗaya. Ina fata an fahimta. To da haka ya kamata mutane su tsoraci Allah, su kiyaye bakunan su dangane da duk abin da za su faɗa. Kuma in ma abokin zancen ka ya ce ya sallama maka salati guda ɗaya da za a yi ba a san iyakacin ladansa ba, a tafi akan mazhabar ka ba a san yawan ladan salati ba, to wani irin salati? Salatin da annabi ya koyar ko wanda kai ka kirkiro ko malamin ka ya kirkiro? Kaga a nan ko ana nufin salati ya fi karatun Qur'ani, to ba fa salati wanda wani salatin da ya fito daga bakin annabin ake nufi. Idan ka ce ba na bakinsa ake nufi ba, har da wanda malamin ka ya rubuta a littafinsa da wanda shehinka ya faɗa, yanzu ka kwatanta shehinka daidai wa da annabi. To kuma yanzu menene matsayinka kuma kai? Kaga wannan yana da haɗari matuƙa. Ka yadda cewa ba wani mutum da sai kawo maka riwaya ta hadisi ingantacce na annabi ya koyar da wani salati wanda ba salatul Ibrahimiyya ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin zuwa ƙarshe. Banda wannan ba wata riwaya ta wani hadisi ingantacce da wani ya isa ya kawo ta a ko ina yake a duniyan nan da zai ce annabi ya koyar da wani salati ba salatul Ibrahimiyya ba. Idan ya ce salatul fati sai a ce ana ka samo ta. Idan ya ce ko mene sai a ce an yarda salati ne, amma faɗa mana ruwaya ko da'ifiya daga annabi. Kaga mutum ba zai iya ba. To a nan gurin dole ka yarda ko dai wannan salatan guda biyu, da salatul Ibrahimiyya da salatin tunajina da salatin nariya da salatul fati da salatu ko ma wace ce, daidai suke kafaɗa da kafaɗa da salatul Ibrahimiyya. Ko kuma ka yadda wani ya fi wani. To in wani ya fi wani a cikin su, wanne ne ya fi wani? Zaton da nake kyautata maka a matsayinka na masoyin annabi, zaka ce salatin annabi ya fi. Sai in ce to shi na ɗauki wanda ya fi. Kuma bai kamata ba ka ji haushi dan na ɗauki na annabin na ƙyale na shehinka. In ko har kai haka ma na kishi kake da annabi kenan. Magana ce mai sauƙi wadda ba ta buƙatar ta da jijiyar waya ko faɗa ko kaza. Wannan shine bayanin. Dole mutum idan ya kawo wani salati da ba na annabi ba sai ya bayani. To da nashin da ya kawo da na annabin daidai wa daida suke ta fuskar daraja da falala da kima. Idan ya ce daidai suke, ma'ana ya daidaita shehunsa da wa. Idan ya ce wani ya fi wani, sai mu ce to wanne ne ya fi wani? Dole ya bayani. Ko dai na shehinsa ya fi na annabi ko na annabi ya fi na shehinsa, sai ya bayani ko mu ji. Ba wani zance wanda ba wannan guda ukun ba. Ko mu ce daidai suke, ko mu ce na shehi ya fi na annabi, ko mu ce na annabi ya fi na shehi. Ba wata magana wadda ba ɗaya daga cikin guda ukun nan ba. Sai ku faɗa mana wacce kuke nufi. Kuma sai a zance walwala da kowa zai gane, kar a yi zaurance. Ko ba haka ba? To son zuciya ne na mutane, sai ya kasance abin da suke kenan. Ai ya ishe ka ka gane falalan karatun Qur'ani akan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da kowanne ibada ce, amma shi fa alqur'ani zance ne na Allah kai tsaye. Lafzan wa ma'anan alqur'ani zancen Allah ne. Salati da Annabi ya koyar, su kansu malamai sun yi saɓani, shin abin da yake fitowa daga bakin Annabi na hadisai lafzan wa ma'anan min Allah, ko kuma lafzuhu min ar-rasuli wa ma'anahu min Allah ta'ala? Amma alqur'ani babu wannan sabanin. Kuma ka yadda babu yadda za a yi ka zo salati, ka zo sallah, ka ƙyale alqur'ani, ka karanta, ka yi salatin Annabi a cikin sallah kawai, kuma ya zanto sallah ka ta yi. Dole sai ka karanta me? Alqur'ani kafin sallar ka ta yi. Kuma ka yadda dai qur'anin ne ya ce Allah ya, manzon Allah din da kansa yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharina.
Bai ce ba inna Allah yarfa'u bis salati aqwaman wa yada'u bihi akharina. Duk ta inda zaka tafi ka je ka fito, babu yanda za a yi. Kaga wannan mutanen nan wulaƙanta Qur'ani suke yi fa. Ba sa son Alqur'ani, amma ba su da ƙarfin halin da za su faɗa, sai su yi wannan kwana-kwana, sai su ɗauki talbisul haqqi bil batil, a ɗauki ƙarya a haɗa ta da gaskiya, kuma su ce ba za a yi magana ba. To ya za a yi kuma a ce ba za a yi magana ba? Dan Allah, kawai mutum Allah ya baka baki sai wani ce kar ka yi magana, kuma shi yana yi. Ko da ke ina jin an kai matakin da sun yarda su yi shiru mai shiru. Allah, an kai wannan matakin saboda su abin da suke so yanzu a yi shiru don gafiya ta tsire da na bakinta. Kuma su abin da mutane za su gane bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a, kullum yadda nake faɗa. Mutanen da ke nan akwai waɗanda suke waɗansu mun yi shekara 5 da su, duk da ina ƙirga wannan a matsayin aibu ne da kasawa tawa. Zan iya ganin su, amma wallahi in aka ce in faɗi sunansu ba zan iya faɗin sunansu ba. Da yawa za ka ga muna tare sauransu. Idan ni shehin ɗariƙa ne nan gurin, duk wani da ya zo da mota mai kyau sai na san shi. Daga wanda zan ɗorawa nauyi idan matata ta haihu, sai wanda zan ɗorawa nauyi in zan sake sabon aure, sai wanda zan ɗorawa nauyin gida, sai wanda zan ɗorawa nauyin mota, sai wanda zan ɗorawa nauyin kaza kaza, duk sai na lissafa su. Dan Allah, ba su suke wahalar da ku ba lokacin maulidi? Su ba maulidin fa suka damu da shi ba, a'a, su aika maka ka aiko taimakon ka na maulidi. Wannan hidimar da ake yi, billahi lazi inda zaka ce ai maulidin fi sabilillahi ba ko kobo, billahi lazi ba su ba. Na rantse da Allah, ka ce ayi shi na fi sabilillahi. Ba na faɗa muku ba, in kana jin kai muridi ne kana tare da shehi, a ce shekaran ku 30 kana tare da shehi amma baka da kokobo, ka bari sai ranar da za a yi maulidi na gidan wani attajiri, ka yi wayo ka samu attajirin, ka ji da Allah yaushe ne za a yi maulidin gidanka, irin tun kafin watan maulidin ya kama, ce to gaskiya bana da na tsara ta, ina jin a lokaci kaza zan yi. To sai kai maza ka je ka sa maulidin gidanka a wannan ranar, a daidai lokacin da gidan wannan attajirin, kai maza ka ba shehi invitation ɗinka ka aji. Kaga a lokacin attajirin bai fito da tashi ba, idan attajirin ya fito da tashi kaga wanne zai je, wa zai ba uzuri? Wallahi shuka ka zai, ko kallon ka ba zai tafi can gurin. Magana ce ta mutane suna so su bayar, su mayar da bayin Allah bayin su. Suna son a madadin a yi wa musulunci hidima su a yi musu. A madadin a ga kimar Allah, a ga kimar manzon Allah, a girmama maganar Allah, a girmama maganar manzon Allah, su a girmama tasu. Wallahi wannan duk rigimar su akan wannan ne. In ba haka ba, menene abin da muke rufa rufa a cikin sa? Wannan littafi ne muka taɓa karanta wanda ba san sunan shi ba Kano? Me muka taɓa faɗa wanda suka zo suka ce ƙarya ne babu shi a cikin littafin, ƙarya muka yi wa mai littafin? To amma ba wannan ne a gaban mutane ba, kawai so suke dai su yi wani rufa-rufa don saboda cimma wata manufa ta addini. Kuma insha Allah sunna ta riga ta tafi, babu yanda ka iya. Ita daɗin sunna ƴaƴanta ba ɗaya ba ne ba, suna nan da yawa. In ba wannan akwai wannan, in ba wannan akwai wannan. Ubangiji ta'ala baya ƙyale duniya har kawai a cikin wannan yanayin. Manzon Allah abin da ya ce, yahmilu hadha ad-dina min kulli khalafin udulu, wanda zai ɗauki nauyin yaɗa wannan addini a cikin kowane mabiya na baya wanda suka tsara sauran adalci. Ba wani mutum ɗaya ba ne sunan shi kaza wanda aka haife shi gari kaza, mutane ne da yawa ga sanan za su yi ta fitowa daga ko ina. Alhamdulillah, wato kasuwar sunna alhamdulillah, wallahi sunna tana da albarka, sunnar annabi tana da albarka. Kullun karewa take, bid'a kuma kullun ƙara zaizayewa take. Duk rigimar da kuka ji ana yi kawai bid'a ce take zaizayewa, mutane suna ta ganewa bayan Allah, suna masoya annabi na gaske sun fito suna bin annabi da gaske, suna so a karantar da su hadisin annabi da gaske. Tambaya ta ƙarshe da zan takaita a kanta, wannan yana cewa me hukuncin karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a? Wannan sunna ne karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna.
Duk wanda ya samu dama ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a sunna ce, hadisin Annabi ya nuna, kuma hadisi ne ingantacce. Abu na ƙarshe sanarwa ce. Gobe idan Allah ya kai mu da magariba akwai lacca da za a gabatar a Gwammaja, sai dai na manta daidai ina ne inda za a yi laccar. Kusa da secretariat ta me? Ta Dala Local Government. A Gwammaja kenan, kusa da secretariat ta local government. Za a gabatar da lacca daga magariba ne zuwa isha'i. Cikin abubuwan da za a tattauna a kai akwai maganar hukuncin shiga mace harkokin siyasa ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah da kuma fahimtar magabata, wanda za su gabatar da bayanin da ni da Malam Abdullahi Salihu Pakistan da kuma sauran dai malamai da aka saba suna wazuzzuka. Sannan kuma jibi idan Allah ya kai mu a nan akwai, muna gayyatar dukkan iyayen yara dangane da bikin yaye ɗalibanmu da za mu yi na Uthman bin Affan ɓangaren Junior Secondary School, karamar secondary, wanda za a rarraba musu kyautuka don taya su murna sun kammala karatunsu na karamar sakandare, kafin ko mu ga shin za mu iya ci gaba da su a babbar sakandare in mun kammala aikinta ko kuma ba zai yiwu ba. Babban gurinmu mu samu damar yadda za a ci gaba da su a babbar sakandare, ba su tarwatse ba zuwa waɗansu makarantu kamar yadda ya faru a bara. Kamar yadda muka faɗa muku a bara, Ubangiji ta Allah ya ciyar da mu, mu muka yi na ɗaya a duk jihar Kano a jaraba da aka yi ta Science and Technical Schools Board, makarantu na technical da science, jarabawa da aka yi mu muka yi na ɗaya, kuma bana ma haka kusan sakamakon bai canja da na bara ba. Yaron da ya fi kowa ƙwazo a bara daga cikin mu yake, yarinya da ta fi kowa iya turanci kuma bana ita kuma daga cikin ɗalibanmu ne a nan. To wannan kaga wani taimako ne daga Ubangiji subhanahu wataala. Mu rayuwar mu abin da muke so mu tafi kenan, rayuwa akan ilimi. Ilimi na boko din da na addini garwaye da juna. Ga hijabi ga turanci, kaga akwai ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ko ba haka? Idan dan Arabiya ne haka, ga larabci ga Qur'ani ga shi, kuma ba za ka gan shi wani ba gidaje ba, ya san abin da yake. To wannan shine manufar mu, kuma sakamakon haka ne muka karɓi taimako a wajen ku kafin mu tafi hutu, wanda a wancan lokacin an sami naira 64,000. Muna baku albishir din cewa tuni mun sa kuɗin ku cikin aikin har sun ƙare kakaf. Babu mamaki daga nan zuwa sati mu sake neman taimakon ku. Kuma wani abin sha'awa shine wani daga cikin iyayen yara ke bani labari, ya je duba ɗansa, bara ɗansa ya kammala nan, sai ya sami Science Secondary School ta Dawakin Kudu. Ya je duba jarabawar ɗansa da sauransu. Malaman ba su san dai tukuna wajen wane yaro ya zo ba, ko ba su san wata jarabawa ya zo ya duba ta wane yaro ba, amma suke ba shi labarin cewa in dai a Usman bin Affan ɗanka yake a can ya gama, to baya da problem a nan, domin duk yan Usman bin Affan suna daga cikin gaba-gaba. To haka muka samu irin wannan sakamakon daga science ta Dawakin Tofa, haka muka samu daga nan gurin technical da science ta nan abin nan, Ƙofar Nasarawa da sauransu. Duk inda yaran suke gaskiya muna samun sakamako mai kyau. Kaga da Allah zai sa mu samu ku taimaka mana mu kammala ginin mu, mu samu su ci gaba a wajen mu, to muna ganin kera ƙoƙarin da za su samu zai ɗara wanda ake da shi yanzu. Ubangiji ta Allah taimaka mana. Da haka jibi ne za mu yi bikin yaye su waɗannan, da haka dukkan iyayen yara ana gayyata su da kuma sauran jama'a wanda suka sami ikon zuwa, duk da cewa wurin namu takaitacce ne, kila jama'ar da zai ɗauka in mun ce abin nan, duk dai wanda ya samu zuwa dai ana gayyatar sa. Da safe ne, ƙarfe 9 da safe idan Allah kai mu. Sannan kuma wanda suke kula da hada-hadar masallaci suka ce idan aka lura za a ga kwanan nan tabarmi sun ja baya sun yi kaɗan. Da haka da Allah ana buƙatan taimako na tabarmi. Taimako na tabarmi. Duk wanda zai zo darasi sati mai zuwa ya zo da tabarmi, ko ɗaya ko biyu, ko ku haɗa kai kai da wani ku sai tabarma ɗaya. Duk wanda zai zo lallai ya ƙoƙari ya zo da tabarma. Allah ba da ikon a zo da su ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Akwai kitabu.